Cikin ƙaramar hukumar Ikara wadda take jihar Kaduna. Wannan gari gari ne mai ɗumbin tarihi wanda masana suka tabbatar cewa ya kai kimanin shekara 2000 ana zagaya a wannan garin. Kuma yanzu haka muna saman wani dutse ne da ake cewa Dutsen Lungu mai ɗumbin tarihi. Wannan dutse duk mutane sun tabbatar da cewa tasowa suka gansa. Kuma wannan gari ya daɗe sosai. Kaɗan daga ciki, bari ɗan zagaya. Duk da nan a cikin garin muke, amma kun ga har yanzu ba mu kai saman dutsen ba, hawa muke ta yi. Kaga wannan shine Malam Anas a zaune, shi ma yanda yake gani, ga Malam Salisu. Aka zo ni ne mai ɗaukar kyamara, ga hannun Mubarak. Yanzu haka muna cikin garin. Kun ga dai yanda garin yake. Sama da shekara 2000 ya wanzu a ƙasa. Don haka jama'a, ku taya mu da addu'a, ku taya mu da addu'a, Allah ya sa. A yanzu dai haka a hanya muke ta hawa saman wannan dutsen. Kun ga dai yanda garin yake ne. Wannan shi ne ake cewa Dutsen Lungu. Jihar Kaduna. Local government ne mai zaman kansa. Inda dai gashi dai ƙara hawa ta dutsen muke ta yi.
Kasa wani abu, ina da yan uwa Kwankwaso. Mun haɗu da su, ai suna jiya. Wani tsoho tare, don Allah ku taimaka ku. Ina son
Bayan zuwa musamman saman
Wannan rijiyar dan sai ta
A wannan fam ɗin ya tura shi shiga har ƙarƙashin, shi ne shiga har ƙarƙashin dutsen da ruwa ne a ƙarƙashin.
To kun ji dai masu kallon mu. Inda wancan pipe ɗin da kuke hangowa mai tsini shine shiga har ƙarƙashin dutsen, wanda Turawa suka aikin sa. Sama da shekara nawa da yin wannan aikin kenan?
Za a kai kimanin shekara 10 haka.
To kun ga dai wannan abin da kuke gani shekara 10 kenan da sashi.
Tun a zamanin Sarki Suleiman.
Yauwa, tun a zamanin Sarki Suleiman na jihar Ikara. Oh, ko? To yanzu dai ga mu dai a saman dutsen Lungu.
Cikin gari ba inda titi yake da faɗi.
Ainihin tsakiyar dutsen Lungu.
Wannan project
wanda Turawa suka zo suka saka shi shekara 10 kenan da ta wuce. Wannan duk wannan tsayin dutsen, wannan abin da kuke gani shine jihar ƙasa. Kuma ga shi yadda tsarin aikin nasa yake. JBS 1, Ikara Local Government, JBS 1. To nan ne dai yana ɗaya daga cikin saman dutsen wanda za ku ringa hango dutsuna kala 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 daga gefensa. Kuma gari ne mai ɗumbin tarihi.
Suka ci gurin ne yanzu.
Ba wani guri da ba.
Kaga nan, kaga
To kuna ji dai masu sauraron mu.
Jama'a ne.
Gashi ne ni da kuke gani na zo wannan dutsen na kawo ziyara. Kuma gashi nan duk girman garin ne kuke gani. Yanzu haka muna saman kan dutsen Lungu. Kuma gari ne mai ɗumbin tarihi. Wajen fuska na gari ne mai ɗumbin tarihi.
Kun gan shi dai, dutse ne mai tudu da kwari, kuma dutsen nan mai dogon tarihi ne, tudu da kwari gare sa. Kun ga dai yanda yanayin yadda yake, gashi nan hawa hawa. In za ku hango ma can, za ku ga wani dutse ne wanda bai taɓa ƙasa ba. Don gaba ɗaya shi can gurin dutsen ma ba jikin ƙasa yake ba, kawai a sararin sama Allah ya ajiye wannan dutsen. Kuma shi to kun ji dai, wannan kwarin shi ne ake kira dutsen Bukar Gantsara, kuma a tsakiyar dutsen Lungu yake. Ga shi dai duk kaɗan daga ciki ne. Kuma duk za ku ga irin duwatsu wanda ba a cikin ƙasa suke ba, kawai suna sama ne a tsaye. Duk dai irin su dai ga su nan da mutum da
Na da ku ɗaiɗai ɗan fim ɗin da baya ba.
To, kuna gani dai, gashi dai sai ƙara hawa muke ta yi. Inda kun gama wannan wasu kaɗan daga cikin duwatsuna ne. Za ku ga yadda suke a jijjingine, kama an aje su, kuma ikon Allah, Allah ne kawai ya aje su a wannan gurin shekara da shekaru. Yadda kuka gansu wannan dutsuna haka suke. Kuna ganin da yadda dutsen yake, shekara da shekaru suna a nan gurin a aje, ba taɓa taɓa su ba. Yayin da kana tafiya kaga wani dutsen ma, sai kai tunanin gangaro ma zai yi, saboda yanayin yadda Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sanya wannan dutsen.